Tsaya a gabanki. Ki ɗau wuƙa ki ce min idan ban daina cewa ina son ki ba za ki kashe ni. Wallahi tallahi ki sai dai ki kashe ni. Wallahi ba zan iya cire santa ba. Zuciyata yanzu haka zafi take. Wallahi sai da in sa kun kuka. Idan ba na ɗauka jini na ya hau ba, Allah ya tsine mu. Sai ka ce mahaukaciya yau haka na je pharmacy. Na ce su gwada min BP ɗina don Allah. Sun tambaya me ke damuna, na ce ni ba ban sani ba. So yake kin ga an kwantar nan a gadon asibiti ne, gadon gadon mutuwar zan yi da gaske. Shikenan, na daina kuka. Na daina kuka masoyiyata. Duniyata, na daina kuka.
Kai, kai jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato malam, akwai matsala fa. Dan girman Allah ku duba ku ga yadda wannan yarinya take sharɓar kuka wiwi kamar za ta rasa rayuwarta. Abin haushi, abin takaici, ba fa akan namiji take wannan kukan ba, akan mace, wai akan lashe-lashe. Wato lesbian, wato kun san me ko? Duk wani abin da ke faruwa da wannan yaran yan matan nan akan lesbian nan, wallahi duk laifin mu ne rijalu, duk laifin mu ne muka ba su ƙofa, na rantsi da girman Allah. Abin takaici fa, ba ma fa iyayen mata ba, har da matan aure, matar aure da mijinta su kwana da shi a gado, ya gama tsatsaken kajin yan tsaken sa ya murgine ya bacci, amma da ya fita ta je ta samu mace budurwa ko kuma yar uwarta yan lashe lashe zai su gama su ringa yin lesbian. Wannan ba laifin ba ne ba, duk laifin mu ne. Duk abin da muka ce mun bar addini, mun bar kuma sanin ya kamata,